أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar 11 ga watan Rajab shekara ta 1446, wadda shine ya zo daidai da 11 ga watan 1 miladiya ta 2025. Majalisin na karatun littafin Muktasar Shifa bi Tarif Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad, za mu tashi faslun fi fasahatil lisani wa balagatil qawl. Za mu tashi fasalin da Alqadi Iyad yayi wanda zai karantar da mu irin fasahar harshe da Allah madaukin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa balagatil qawl, da kuma irin balaga wajen magana. Kina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙwarewa matuƙa da kuma sanin ƙa'idojin magana wajen duk abin da zai furta. Gashi dai balarabe, amma wasu maganganun yakan yi ma sai ya kalubalanci larabawan. Shi yasa hadisai barcak zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata kalma sai larabawa ya manzo Allah menene ma'anan kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Wanda ga su larabawa ne, sun ma fi shi a shekaru, wasu ma sun zauna a ƙauye, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su iya azanzance, ya fi su iya magana, kuma ya fi su balaga da ƙwarewa wajen duk abin da yake furtawa. Malai ce amma fasahatul lisan, malai ce kaga amma idan muka dawo ta maganar iya magana a harshe, fasahar magana na harshe, wa balagatul qawl, da kuma balaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallam na magana, faqad kana sallallahu alaihi wasallam min zalika bil mahalli al afdal. Malai ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gurbin yana wani matsayi mafifici da babu wanda aka taɓa sani a tarihin musulunci ko a tarihin duniya yana da ƙwarewar magana irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam na magana, zaka tabbatar da cewa ƙwarai da gaske a maganarsa akwai fasaha, akwai ƙwarewa, akwai ɗaura magana a matakanta, akwai bin magana daki-daki, akwai tsara zance da kuma azan iya magana da kuma magana cikin ilimi. Wal mawdi alladhi la yujhal, malice kuma wani matsayi ne da babu wanda ya kamata a ce ya jahilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin. Da haka wannan ba abu ne da kake bukatan ma sai an tama ruwan ayoyi da ruwan hadisai da misalai. Kawai in ka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya da yake cewa utitu jami'al kalim, ya ce an bani matattaran zance, kawai shikenan ka san manzon Allah ya kai makura. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa in dai zai fita a bakin Annabi, to ka tabbatar da wannan magana tana da fasaha kuma tana da balaga a cikinta. Imam Shafi'i ya taɓa yin bulaguro, ya ce da na yi bulaguro inda na je ni da sunan baƙunta, ya ce tunda na bar garin Makka ban ci abinci ba sai da na je garin malamin da na je wajen shi. Aka ce me yasa? Yace saboda ban da amincin abin da zan ci akan hanya. Amma da ya zo gidan malami ya ce na san mai tsoron Allah ne, mai takawa ne. Yace da na ci abinci a gidan, na zauna na fara bitar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya, ya ce sai da na cire mas'ala ɗai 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 guda 100. Kuma hadisi ne wadda a babin irgen kalmomi ka iya cewa hadisi ne gajere, shi hadisin ya Aba Umair ma fa a nan Nughair. Manzo Allah ya ce ya kai Abu Umair kanin Anas ne, yana da tsuntsun sa kanari da yake masa wasa. Manzo Allah wata ne ya zo gidan Ummu Sulaim sai ya ga tsuntsun ya mutu, yaron ya sa tsuntsun a gaba yana ta kuka. Manzo Allah sai ya ce ya Aba Umair. Manzo Allah ya ce ya kai baban Umair ma fa a nan Nughair.
Me ya faɗan tsintsinkan nan ne na zo na tarar baya nan? Annabi na ɗan muzole sai yana masa wasa, yaron kuma yana koya yana cewa manzo Allah ai ya rasu. Mama Shafi ya ce ƙarshen wannan hadisin sai da na cire mas'ala ɗai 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 guda 100, kuma hakan ma iya abin da shi zai iya faɗa ne ko zai iya tunawa ne, wasu abubuwan da wani malamin zai iya gani kuma ya saba wa nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kawai a kalmomi ƙwaya huɗu ya faɗi maganar, shikenan aka cire ilimi guda 100 ƙarƙashin wannan. To yasa ma da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wani gurbi da la yujhal, ba wani da zaka ce baka sani ba, ka jahilci lamar, a'a, wani abu ne da a fili yake saboda ƙwarewar da Allah madaukin sarki masa da kuma irin abin da yake faɗa ke ganin fasaha da ke cikin sa. Malai ce salasata tab'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana magana, a ɗabi'arsa na magana yana da sassauci wajen magana, suhula shine salasa, shine suhula. Mazala idan yana magana, yana magana ne cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana ta ihu da faɗa da masifa da hayaniya da kakaci da tada hankali, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam magana shi cikin sauƙi yake yin ta da kuma nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa bara'ata manzi'in malisa nan kuma yana tsara ta ne. Magana manzala sallallahu alaihi wasallam a tsare take iya tsaruwa. Da haka zaka samu a yarjejeniya tsakanin kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da su, zaka samu sun dace da jumla. Akwai abin da zaka ga mutum wani lokaci na magana sai ka kalmar da ya amfani da ita ba ta yi agreeing da asalin sentence ɗin ba, amma annabin yana magana zaka samu a maganar shi tsare take, wannan kalmar ta dace don ta biyo bayanta, wannan ma ta dace don ta biyo bayanta, wannan ma kuma ta dace don ta biyo bayanta. Misali idan ka ɗauki hadisi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, kaji mana, lalle tabbas al'amalu ayyuka binniyati suna tare da niyoyinsu ne. Sai maza ya ce wa innama, kuma ka san da cewa fa tabbas lalle likulli imri'in, kowane mutum ɗaiɗaikunsa manawa yana samun lada ne sakamakon niyyarsa. A nan baka buƙatan a ci ma a cikin kalmar akwai wani abu da bai hau tsari ba, a'a, duk maganar da ka ji ana cewa ai yanayin tsarinta ta saba da maganar annabi, to ka kalli maganar sosai ma ba maganar manzon Allah ba ne. Akwai maganar da ta yaɗu cikin mutane ana ganin ta kamar hadisin annabi, maganar annazafatu min al-iman, cewa ya tsafta na daga cikin magana ta Al-Hasan al-Basri, amma ka za ka kalli kaman tayi kama da hadisi ko wasu masu ɗauka hadisi ne. Ai malamai suka ce kawai kallon jumlar ma kadai, kallon jumlar ma ga wanda ya san irin uslubin annabi wajen magana ya kamata ya gane cewa wannan maganar ba ta annabi bace. Malamai sun cire abubuwa da yawa da yake na cewa ba maganan annabi ne. Wani hadisin ko da sanadin shi zaka samu lafiyayyen sanadi ne, amma a cikin maganar da aka ce annabi ya ce akwai rakaka. Abin da ake cewa rakaka shine wato kalmomin ya zama ba su agreeing da junansu a cikin jumlar. Maganar ba ta da tsari, maganar ba ta da ɗanɗano wajen ji. To sai su ce kai wannan ko da sanadin shi na da kyau a cikin hadisi fihi rakaka, akwai rashin tsari na magana, akwai rashin ƙwarewa na magana. Yanayin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yin ta ba. Duk ƙwarewan balarabe in yayi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, sai ya gane cewa shi bai iya magana ba, annabi ya fi shi iya magana. Shi yasa wani mutum ya taɓa zuwa garin Makka, sai taras da mutanen garin Makka sun yada zango a bakin gari farkon da'awar annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta kure mutane kunne cewa akwai wani mutumi ya zo ya ce shi annabin Allah ne, matsafi ne, boka ne, idan ka kuskura ka ji maganarsa ai shi kenan ya janye hankalinka, kaza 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 kaza. Wani mutumi ya zo, wayayye ne, ƙwararre ne. Da ya zo aka masa wannan bayanin, aka ba shi auduga, aka ce rufe kunnensa, annabi na cikin harami cikin ɗakin Allah, an ka je karkai daga ji maganar shi, kana jin maganar shi zaka ba addinin sa.
Ya ce kai, bayan ya zo ya samu annabi na ta wa'azi a kan shi da kan shi yawa kansa fatawa. Ya ce yanzu ni wannan a shekaruna wani ne ya kamata ya gaya min abin da zan hankalta don da ba zan hankalta ba? Kuma ni a rayuwata wani mawaƙi ne ban gani ba, wani boka ne ban gani ba, wani matsafi ne ban gani ba, waye ne zan gani sabo da bata gani a baya ba? A wannan shekarun na har ne zai gaya min mai dace da abin da bai dace bai cire audugarsa. Ya saurari maganar manzo Allah a karan farko, sauraro na ya ji haka ne ko ba haka ba. Da ya tsaya can yana jin magana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da annabi ya gama sai ce kai, ya ce na ji maganganun waƙoƙi, na ji waƙoƙin mawaƙa barjak. Ya ce gaskiya maganar kan nan ba waƙa ba ce. Ya ce kuma na ga matsafa barjak. Ya ce alamar maganar kan nan babu tsafi a ciki. Ya ce inna fihi la halawa, a cikin maganar ka akwai zaƙi, kalmomin suna tafiya daidai daidai. Abin da kake faɗan nan, ya ce balarabe da ya fi kowa ƙwarewar zance bai isa irin shi ba. Ƙur'ani ji annabi na karantawa. Wanda ya ji annabi na karanta Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tadghaw fil mizan. Yace kai, wannan magana yafi ƙarfin mutum wallahi, sai dai Allah. To wanda yake samun irin wannan saƙon daga bakin mala'ika Jibril, shi kuma daga wajen Ubangiji, ta yaya zaka ce ba zai bi iya magana ba? Ai yau da gobe idan kana tuna da mutum kana iya koyan maganarsa, kana iya koyan tsarin maganarsa. Da haka manzo Allah ya samu tarbiyya ne da tsarin iya magana daga Qur'anin da yake karɓa. Da haka Qur'ani ya zuwa ne a tsare, shi ma haka manzo Allah magana tana tafiya ne da tsari. Kai, wa ijaza maqda'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ijaza maqda shine tamamul kalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa cike take. Wato abin da ake nufi da cikar magana shine in dai annabi ya maka magana, ya kamata a ce in dai hankalinka yana tare da manzon Allah kuma kwakwalwarka lafiyayya ce, to baka buƙatan ka ce magana baka gane ba. Kawai in dai annabi ya magana, in dai ka ji, to kawai ka gane mai annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Maganar shi zaka samu takaitacciya ce a dunkule, amma kuma a cike take, ba ta buƙatan dogon sharhi daga wajensa, sai dai wasu su ta sharhi, amma shi maganar sa saƙon ya isa. Misali idan ka ɗauki ruwayar da ke cikin Muwatta Malik da Sunan Ibn Majah, annabi sallallahu alaihi wasallam kawai iya shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ani shigari, annabi ya hana shigari, iya nan kawai magana ta ƙare. Yanzu kaga su sahabbai da manzo Allah ya musu magana, iya wannan kalmomin ƙwaya uku ne. Annabi ya hana shigari, su sun san me ake nufi da shigar, shine ka bani kanwata in baka kanwata mu yi aure tsakanin babu sadaki. Wannan sharhin ai fassara ce ta Imam Malik ibn Anas. Shi yasa kace wa qala Malikun arwayar Ibn Majah, Imam Malik ne fassara wannan gaban. Amma maganar annabi kana ji kawai zaka samu ta cika, ba ta buƙatan wani gibi. Akwai wanda duk bayan da zai ma kana buƙatan da zai dan ƙara sharhi, da zai ƙara da explaining, ya dan elaborating, ya dan expanding, ba shi ba ne ba. Amma annabi yana magana kaɗan, saƙon ya ji kawai, shikenan fa, saƙon ya riga ya ji, shikenan magana ta ƙare. Hadisin annabi ƙwaya ɗaya akan yi samu wani malami ya yi sharhin littafi guda falle 1000 akan hadisin manzala ƙwaya ɗaya, sai wani ya karanta ya karanta littafin gaba ɗaya, sai ya ce to ai duk wannan sharhin ne ma babu abin da ya faɗa. Wani malamin sai ya ɗauka ya gama karance littafi falle 1000, sai ya ce to ai babu ma abin da ya faɗa a duk sharhin hadisin, ai bayanan da suka rage bai faɗa ba suka fi yawa akan wanda ya faɗa, kuma hadisi ne ƙwaya ɗaya. Allah ya sa mun gane. Malai ce wa nasa'ata lafzin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da tsantsal nasa'a shine hulas. Manzo Allah yana amfani da tsantsan lafazi. Kaga ce tsantsan lafazi shine fiyo lafazin da mutanen waje suke magana da shi. Idan annabi ya je wajen ku, to da yaren da kuke magana da shi, da lafazin da a wajen ku idan an yi magana ba gwaranci ba ne, an yi magana ce da yare mai tsafta, to da shi annabi yake muku magana.
Umar dan Khattab ya taba kama wani mutumi, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gan shi yayi zufa, sai na ya ta jan shi kici kici. Annabi ce, ya Umar, utruku, ƙyale shi mana. Yace, ya manzo Allah, ya Qur'ani yake batawa. Yace, a'a, ƙyale shi ya Umar. Annabi ya riga ya gane, da Annabi ya ji angus sai karantar da su da larabcin yaran su. Sai ya ce, menene rikicin ne? Yace, ya manzo Allah, Qur'ani yake batawa. Annabi sai ya ce, to kai karanta Qur'ani inji. Mutumin ya karanta. Annabi ya ce, Umar, kai ma karanta inji. Umar ya karanta. Manzo Allah sai ya ce, dukan ku bi kun dace. Ayan saukar da Qur'ani da harafi ne guda bakwai. Mun yi karatun nan a baya. Kenan idan manzo Allah yana magana zaka samu shi lafazin, asalin lafazin, fiyo lafazin da ba gwaranci ba, da shi manzo Allah yake magana. Ko a Hausa akwai abin da zaka faɗa sai a ce, kai, wannan ba Hausa bace mai kyau, banza bakwai ce. An gane? Yanzu misali idan ka samu Bahaushe kace masa gulli, zai na ganin kayi gwaranci. Ko ka same shi kace mishi marashi, zai na ganin kayi gwaranci. An gane? Ko kace masa gwaza misali, zai na ganin kayi gwaranci. A Kanuri akwai abin da idan ka faɗa za a ce, kai, wannan ɗin ba Kanuri mai kyau ba ne, gwaranci ne a Kanuri. Ko an gane? To mazalan ya tashi zai yi magana, yana magana da fiyo larabcin kuma fiyo kalimatin, lafazi mafi tsafta. Wa jazalata qaulin, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ajiye kowace kalma a gurbinta. Inda kalmar ta dace a sata, a nan Annabi zai saka ta. Ko a Hausa kana magana da mutum, za ka ga wani magana yana kwan gaba kwan baya, sai ka ce kalma kazan nan dacewa yayi, kaza ne ya zama kaza ya faru a lokaci kaza, ai da maganan ta fi zama mustaqima, da ta fi zama lafiyayya, amma kuma sai ɗauki kaza sai sa kaza. A'a, in ka ji irin wannan hadisin da akwai wannan jirkice-jirkicen, bincika, akwai gyara, ko rawin ya rawaito da ma'ana ba da lafazi ba, ko kuma maganan manzon Allah ba ne. To manzon Allah yana ajiye kowace kalma a gurbinta daidai da matsayinta. Wasihata ma'anin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma idan yana magana, yana magana ne da ingantattun ma'ana. In ya zo yana magana, to yana magana da ma'anoni da suka dace da wannan matsayin, kuma sannan ma'anonin ingantattu yake magana a kansu. Allah ya sa mun gane. Wa qillata takallufin, manzo Allah kuma duk da haka fa a duk wayannan tsarin da Allah ya bashi, bai wahalar da kai wajen gane me ya faɗa. Yana faɗa kawai sahabbai sun gane. Shi yasa kake ganin in ka ɗauki misali hadisin Abdullahi dan Umar da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabil. Mazala ya ce ka zan a gidan duniya kaman baƙo ko mai ƙetar hanya. Iya wannan ce maganar manzala. Sauran gaban idraji na Abdullahi dan Umar da yake cewa idza asbahta fala tantazir almasaa wa idza amsayta fala tantazir as-sabaha. Idan har kai yammaci to kada kai tsammanin zaka wayi gari gobe, idan ka kai safiya to kada kai tsammanin zaka yi yammaci. Wannan fassarar ta Abdullahi dan Umar ce. Kaga Annabi da ya ce ka zan kaman bako a duniya ko mai ƙetar hanya, wannan ko Abdullahi dan Umar bai fassara maka ba, kafin ci manzo Allah yake nufi. Ai duk bako in ya zo waje ba zama ba ne kawo shi. Ka taɓa ganin baƙo ya ce na zo baƙunta kuma ya samu waje ya shantake cewa zama zai yi? A ba baƙo ba ne, garin su ya dawo. Ko idan za yanzu ma za ka fi gane misalin sama da da. Yanzu a ce ƙarfe 10 ko 11 rana ka je tsakiyar titi, hannun mai tafiya ko hannun mai dawowa, ka tsaya ƙiyam ka ce a nan za ka tsaya har yamma ta yi. Ai sai dai in an kama ka a kai ka firar locus dan matsala ta faru. Ai duk mai ƙetar hanya ya san ba tsayewa zai a hanyar ba, zai wuce ne don ababen hawa su ci gaba da wucewa. Kenan na maka cewa duk wanda ya zo duniya ba tsayawa ya zo yi ba, ya zo ne ya wuce. Annabi yana magana kawai za ka fahimci ga inda karatun ya je. Ko an gane? In aka ga wani abu na ba a gane sosai ba a maganar Annabi, eh to da yake Balarabe yana da fasahar zance, wani abin in ya faɗa akwai buƙatar sai an yi bincike sosai, saboda Allah ya bashi matattaran zance. Wani lokaci magana a dunkule sai an samu wasu za su yi breaking din maganar pieces pieces. Utiya jawami alkalim, malai ce Ubangiji ya bashi matattaran kalmomi. Shi yake cewa utitu sab'an, a wata riwaya ce an bani abu guda bakwai, lam yutahunna ahadun qabli, Wata riwaya ce utitu khamsan, an bani wasu abu guda biyar. Wata riwaya sittan, an bani abu guda shida. Gabanin na zo ba a ba wani annabi irin wannan ababen da aka bani. Daga ciki sai yake cewa utitu jawami alkalim, an bani martaran zance. Manzo Allah zai yi magana yar kankanuwa, amma sai ka ga ma'anarta na da bala'in faɗi. Sai a yi ta rubuce-rubuce a kanta, a yi ta bayanai, a yi ta sharhi, a yi ta rubuce-rubuce, a yi ta waye. Yanzu idan ka ɗauki littafi mafi kankanta da tara hadisan annabi, misali kamar ka ce arba'un nawawiyya, arba'un hadis da muke faɗa ne Imam Nawawin nan, malaman da suka masa sharhi a duniya sun fi malamai 300. Sharhin arba'una, wannan yayi ya gama nashi, wannan yayi, wancan yayi, wannan ma yayi, wancan ma yayi, wannan ma yayi, wani ma ya zo yayi, wannan wanda suka yi rubutu kaɗai. Kuma duk da haka idan ka haɗa suka ce bari ka karanta, sai ka ga akwai abin da wani malamin ya faɗa ƙarƙashin hadisin dai wanda wani bai faɗa ba. Kuma duk maganar annabin da yake fassara kuma za ga kowanne ya dace da maganar annabin. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa idza lam tastahi, hadisin yana cikin arba'una ba, idza lam tastahi fasna ma shi'ita. Idan har kai ka zama baka jin kunya, in har baka jin kunya, ka aikata abin da kaga dama. Wasu malamai sun hadisin fassara a zahirinsa, wasu kuma suka ma juya fassara, kuma duk hadisin na ɗauka. Annabi ce in dai baka jin kunyan yin abu a addini da al'ada, to fasna ma shi ta aikata abin da kaga daman, ai ba abun kunya ba ne a addini da al'ada, ya dace ji kai. Fassara farko. A idza lam tastahi, idan dai kai baka da kunya, ba dai kai baka da kunya ba, to fasna ma shi ta aikata abin da kaga dama. Kaga na farko yabo ne, na biyu kuma kushe ne, duka hadisi guda ɗaya. Mu ƙara ɗaukan wani hadisi da ke cikin arba'una. Annabi sallallahu alaihi wasallam inna hadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursal ilayhi al-malaku ko fayanfukhu fihi ar-ruh, fayu'maru bi arba'i kalimatin. Nan bayan yayi wata 4 mala'ika zai zo masa. Nan da yake cewa fayi umaru bi arba'i kalimatin, annabi haka ya faɗa. Bayan yaro ya kai wata 4 za a turo masa mala'ika. An gane? Idan aka turo mala'ikan nan, fayi umaru, sai a umarce shi, siga lil majhul, sai a umarce shi, shi waye? Bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda 4. Malamai mu'asir na farko farko suka ce, malaman da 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 su cikin salaf suka ce mala'ikan ne Allah zai umarce shi bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda 4, bi katbi rizqihi, mala'ikan zai rubuta arzikin shi yaron, wa ajalihi, da ajalin shi yaron, wa amalihi, da aikin shi yaron, wa shaqiyyun am sa'id, da kuma nagartaccen bawa ne ko taɓan bawa ne, mala'ikan ne zai rubuta. Wasu malamai 'yan baya-baya suka ce a'a, mukallafazin hadisin, idan ya kai wata 4, yursalu ilaihi malaku, Allah ya ce, manzala ya ce za a turo masa mala'ika, za a turo shi waye? Shi yaron. Fayi umaru, sai suka ce mala'ikan ne zai umarci yaron bi katbi rizqihi, shi yaron da hannunsa zai rubuta arzikinsa, wa ajalihi, mala'ikan zai umarci shi shekara 500, rubuta shekara 100, sai yaron ya rubuta ajalihi, shi yaron ne zai rubuta amalihi, yaron ne zai rubuta aikinsa, wa shaqina sai yaron ne zai rubuta. Dukkan lafuzza guda biyun sun yi daidai ko ba su daidai ba? Maganan waye? Annabi. Kun kula? An ba shi jami'il kalim. Irin wayannan hadisan zaka na samu su barcak, ga su nan turum. Annabi zai yi magana, in aka kalli lafazin sai a ce to ai lafazin zai ɗauki kaza. Magana guda ɗaya ce ta manzon Allah, sai ka samu malamai sun mata fassara 25. Kuma magana ce ƙwaya ɗaya, wasu sun fassara ta da kaza, wasu sun fahimce ta a kaza, wasu an fassara ta da kaza. Misali, hadisin Juma'a da manzala yake cewa inna fil juma'ati la sa'atun, manzala yake cewa a cikin ranar Juma'a ko wani wata sa'a, wani takaitaccen lokaci, la yuwafiquha abdun muslim ko abdun mu'min. Manzala ya ce ba za a taɓa samun bawa musulmi ko mu'mini ba Yana roƙon Allah a wani lokacin illa adahu iyahu, face sai Allah ya bashi abin da ya roƙa. Manzo Allah ya ce a dukkan juma'a akwai. Iya abin da annabi faɗa kenan. Garin nemo wani lokaci ne sai da malamai suka tattara bayanai kusan magana daban-daban kusan 25. Az-Zurqani ya tara a cikin sharhin da yawa Muwatta, hakan nan Albaji a cikin Muntaka sharhi mu da yake hadisin na cikin Muwatta Kitabul Juma'a. To kaga annabi shi da iya abin da ya faɗa kenan, amma kuma aka zo ana ta rubuce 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 rubuce, an gane? To shine yake cewa wa kussa bi bada'i alhikami, kuma Allah madaukin sarki ya kibanci manzon Allah da kagaggun hikimomi. Manzala na da wasu hikimomi wadda kawai Allah ya sa su ne a wajen manzala, shi yake samar da su, da ba a taɓa gani ba, ba a taɓa sanin su ba, ba a taɓa jin su ba. Misali yanzu ɗan Abbas ya ce ni balarabe ne, amma ban san ma'anan kalmar badi ba, badi ban sani ba, amma na ji ta a bakin manzon Allah kuma a Ƙur'ani. Ya ce wata rana sai na ji wasu larabawa guda biyu ƙauyawa sun zo suna faɗa akan wata rijiya. Ɗayan sai ya ce wa ɗan Mas'udu, sun zo suna tambaye shi na yau Sayyidina Umar, sai ce me ne haɗa ku ne? Sai ce wallahi akan wata rijiya ce. Ya ce ai ana bada'atuha, ni na ƙage ta min gairi misalin sa, ba tare da wajen da akwai rijiya ba. Ya ce oh, ma'anan bada'a bade shine a samar da abu babu shi a wurin. Ya ce kun ga hanyar fada, ni yanzu ilimin da na ƙara shi shine bukatata, wuce ku je can araba muku rigimar. Ya ce daga na gane cewa ashe kalmar badi'u da Allah ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine makagin, ka gane ai, da kuma fadara fadir, an alhamdulillah fadiris samawati wal ard, Allah ne ya kage halittar sammai da kasai. Ashe shine kai abin da baka taba gani ko ba a taba samun wani yayi ba. An fahimta? To annabi yana zuwa da wasu hikimomi wadda daga shi suke fitowa wadda ba a taba gani ba a tarihin Larabawa. Wa ullima alsinatul arabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya sanar da shi bambance bambancen yaren Larabawa. Duka wannan harsunan Larabawa bakwai din duka annabi ya yi magana da su. Kuma ba zuwa yayi ya zauna gaban kowane kabila ya rayu da su ya koya ba, ya wuce wancan kabilar ya rayu da su ya koya ba, ya wuce wancan kabilar ya rayu da su ya koya ba. A'a, kawai wani abu ne Allah ya masa akan harshensa. Yanzu misali idan ka ɗauki Kanuri, Barbari, harshen Kanuri kaman guda nawa ne? Baba kai Kanuri ne? Ok. Malam, Kanuri ne kai? Harshen Kanuri nawa ne? Ok. Wa ya san kai? Kana faɗa da ƙwaƙwalwa ne ko kuma kana faɗa da ilimi ne?
Akwai abin nan Manga. Akwai Badoyi. Akwai Yarwa. Akwai Buduma. Akwai Mabar.
Yawwa.
Wannan duka kamar abin harsuna ne. Babban makin ba yawa sosai.
Sosai.
Amma akwai abin da Manga zai faɗa. Kanuri haka ba zai iya gane.
Ya kai bakwai ba.
Ya zai kai.
Zai kai bakwai.
Misali.
Ɗauka ne.
Jaworo bake. Kaniya za ga kake. Kuro kora na la'ana. To kaga in wani ba Kanuri ba Mange bane. Kanuri haka ba zai iya gane abin.
Sosai fa. To yanzu kaga irin wannan a cikin Larabawa akwai. Halumma zo ne, ta'al zo ne. Duka Qur'ani ya amfani da su. Qul halumma shuhada'akum, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum. Duka annabi ya amfani da su. Kuma yare ne na ɓangaren wannan Larabawan ga abin da suke ya ce zo ce halumma kenan ta'al zo. An gane wasannan kaman zo ne da yaka. Ko? Annabi duk wannan harsunan Larabawan Allah ya bashi ƙwarewa yana sarrafa su. In ya je yankinku da irin uslubin da kuke magana da shi, da irin yaren da kuke magana da shi, da shi zai muku magana. Yanzu ko a Kanuri akwai wanda za ga suna jan magana a nasu Kanurin, akwai wanda kuma suna su babu ja. To in annabi ya je wajen ku haka zai na wannan jan, Allah ya sa masa a harshen shi ƙwarewa da irin naku yaran. Fa kana yukhatibu kulla ummatin, manzo Allah ya kasance yana magana da kowace al'umma Minha, cikin Larabawa, bilisaniha, da irin harshenta, wa yuhawiruha bilugatiha, kuma yana tattaunawa da ita fa da yaranta, da lugarta. Annabi ke tattaunawa da shi, ba ma maganin wani ɗaya ɗaya ya jefa ɗaya ya ɗan gaɗe a babu, tattaunawa ake ma. Wa yubariha, annabi na ma kalubalantar ta fi manzi'i balagatiha, a wajen inda aka samu jayayya a balagarta. Annabi sai ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ga ƙalubale, ku ba yaran ku kaza kaza ba ne, to in kaza ne ya ake za a yi maida shi ya zama kaza? To kuma ya kaza yake zama kaza, ku da a yaran naku ma dai usulubin naku? Annabi na ba nasu yaran ba ne, amma sai ya kalubalance kuma ya kada ku a irin naku yaran. Mali ce faslun fi kalami al-mu'tad. Mali ce ga wani fasali da karantar da mu maganar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya saba da ita al'adance, wa fasahati al-ma'luma, da kuma fasaha sananniya, wa jawami'i kalimihi, da kuma matattaran kalmominsa, wa hikamihi, da hikimarsa al-ma'thura, wadda kana ji sai ta maka tasiri a jikinka. Wa amma kalamuhu al-mu'tad, malice amma maganarsa ta ɗabi'a da ya al'adantu da ita, wa fasahatuhu al-ma'luma, da fasaharsa da take sananniya, wa jawami'u kalimihi, da kuma matattaran kalmomi da Allah ya bashi, wa hikamihi, da hikima al-ma'thura wadda suke masu tasiri. Faqad allafa an-nasu fiha ad-dawawin. Malice malamai sun wallafa littafai volumes volumes volume dewa akan irin maganan annabi. Zaka samu malami ya tara hadisin da shi wannan hadisin kawai hadisai ne masu rigima, wadda in ba annabin ba ne ya faɗa, in wanne faɗa ce da tsara aje su dan magana akwai rikici cikin ta. Yanzu misali sharhi mushkil athar na Imam Tahawi da bayanin mushkil athar na shi Tahawin yayi ne kawai wajen warware hadisan da a zahiri sun ci karo da juna. Shine kawai sharhu mushkil athar, sharhin warware hadisai da suka ci karo, da kuma bayanin mushkil athar, kalmomi da suka zo cikin hadisan annabi wadda suna da rikita-rikita, ya za a fahimce su da usulubin hadisi ba da maganan balarabe ba. Volumes daban-daban, littafi volume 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 10, wani nashi ya zo 12, wani ya zo 9, wani ya zo 15 ma, dukka fa wajen warware. Kuma shi ma iya hadisan da Allah ya sa ya rubuta ne ya gani. Za ka samu hadisin ya ci karo da juna a zahiri, ai wannan hadisin ya ci karo da wannan, kuma duka annabi ne faɗa, kuma duka sun inganta, kaka za a yi? Sai a ce eh, to ai za a wannan hadisin yana nufin kaza ne, a wannan hadisin amma yana nufin kaza ne, wannan ga abin da yake so ya faɗa, a wancan kuma ga hadisin da yake so ya faɗa. Kwan gane sannan da aka sai ɗauki hadisai guda biyu sai ga sun ci karo ko uku huɗu ma ya haɗa su waje guda, sai ya shirya su ga ya warware rikicin su cikin sauƙi, babu wani cin karo da juna. Annabi ne duka ya faɗa. Shi yasa malamai suka ce lokacin da kake ganin hadisan annabi suna cin karo da juna, kwakwalwa lokaci yake cin karo da juna. Inda za ka tsaya ka yi karatu su za gane cewa hadisan ba su cin karo da juna, asali ma suna mara wa juna baya ne, ba karo suke ci da juna ba. Allah ya sa mun gane. Malik cewa jumi'at fi alfaziha wa ma'aniha al-kutub. Malik kuma an tattara wajen lafuzzan da annabi amfani su a hadisi, lafuzzan da kuma ma'anonin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malik an tattara littafai masu ɗimbin. Yanzu ma na ba da misalai aiko. Akwai a littafi Ibn Athir. Ibn Athir ya yi littafi sukutum, dictionary ne zalla, dictionary kalmomin da suka cikin hadisi ne. Zai kama kalmar sai ya ce maka ga hadisin da ta zo, to ga hadisin da take nufi, amma ta sake zuwa hadisi kaza kuma, amma ana kuma ga abin da take nufi. Ta zo kuma a wani hadisi daban da kaza, amma kuma ga abin da take nufi. Kalma ɗaya ce annabi ke amfani da ita saboda ƙwarewarsa, amma ko ina ma'anarta daban. Minha ma la yuwaza fasahatan. Malici kai akwai ma wasu maganganun manzo Allah da babu wani fasahar da zaka ce za ta iya kamance cina ta annabi, kai ya wuce kowa kawai. Akwai da zaka ce eh, a larabce dama ana iya ganin kaza, eh, kaza yana iya aiki a larabce, kalma kaza na rikida ta kuma kaza, tana rikida ta kuma kaza, tana da ma'ana guda 10 kaza. Yanzu misali kaman Mufradatul Qur'an na Raghib al-Asfahani, kaga yayi ne akan kalmomi da suke zuwa kalma ce ɗaya amma har zuwa Qur'ani da ma'ana daban. Da misali kaman misalin kafara. Kafara ta ma'anar arnanci ba, na ladina kafaru sawa'un alaihim, kuma ta ma'anar manoma ai Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari, kaga kuffar ya zo arna ne ai, Ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa min rabbihim ne min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kamathali kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yujibu zurra'a liyaghiza bihimul. To a nan kuma kuffar ba arna ba ne, manoma ne. Aya guda. Ka gani? Qur'ani. To haka a maganar annabi sai kalma ce guda ɗaya, amma a nan ma'anarta daban, a can ma'anarta daban, can ma'anarta daban, nan ma'anarta daban. A jabal kuffar, a jabal zura'a nabatahu ne, baka ja maganar tsiro ba. Na farko kuma kuffar ne.
Amma na Muhammadu Rasulullahi shi na arna ne.
Wanne? Idan ne farko ai. Yujibu zurra'a. Yanzu na farkon ai kuffar muka ce, na biyun kuma manoma. Baka ji ba yujibul kuffara nabatahu. Al kuffar shine yujibu zurra'a nabatahu. Baka ji kalmar nabat ba? Yana burge manoma. Ai shine manomi ne yake da alaka da tsiro ai. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a maganarsa zaka samu kalma ce guda ɗaya, annabi yana jujjuya ta da saboda fasaha. Wala yubara balagatan. Mali ce kuma babu wani misali na aiki na balaga da zaka ga ya dar na manzon Allah. Ka kaulihi, kamar faɗin manzon Allah da ke cewa al-muslimuna, musulmai tatakafa'u dima'uhum, jinanansu suna daidaituwa ne wajen kisasi da diyya. Kaji? Musulmai jinanansu a daidaice suke wajen kisasi da diyya. Wanda ya kashe yaron da aka haifa yau da wanda ya kashe tsoho mai shekara 80, duka diya ɗaya ne, kisasi ɗaya ne. In diya za a biya raƙumi 100, idan kisasi ne wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Yadda ka kashe tsoho mai shekara 40 ko yaro mai shekara 40 ko mai shekara 50 ko 60, da wanda aka haifi yaro yau ya makure masa wuya yau ya kashe shi, duk ka kashe su za a yi. Rai rai ne kawai. Amma sai manzo Allah ya ce al-muslimuna, kaga su musulmai tatakafa'u dima'uhum, jininsu yana a daidaice yake. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum, sannan kuma ana gudanar da kariyar ɗayansu duk ƙanƙantarsa. Mafi ƙanƙanta cikin musulmai idan ya baka kariya, to daidai yake dukkan musulmai sun baka kariya. Idan aka samu bawa musulmi ya samu wani ƙasar gumin arne sai ce na ba shi kariya, to ko sarkin garin musulmai bai sai taɓa shi ba, ko amirul mu'minin bai sai taɓa shi ba. Ummu Hani Fakita yar Sayyidina Ali ta taɓa zuwa ta ba wa wani mutumi da yawa musulunci ta'asa iya ta'asa barna. Ya mutu yawa musulunci ta'asa iya ta'asa ya barna iya barna, sai ya gudu. Da ya gudu to kuma makwabcinta ne. Sai nemi ya dawo gari, sai ya san in ya dawo za a kashe shi. Sai ya yi ku Ummu Hani cewa ga fa halin da yake ciki, na so ya dawo gari amma a tsorace yake. Ta ce masa qad ajartuka, na baka kariya. Da ya shigo gari sai aka ce wannan Ummu Hani ta bashi kariya. Kawai sai na Ali sai ya falle takwabinsa ya ce sai na kashe ka, kai kaza, ka faɗi kaza ga manzon Allah, ka faɗi kaza ga musulunci. Ummu Hani sai ta yi sauri samu manzon Allah yana wanka. Ta ce ya manzon Allah, na ba wa wani kariya, amma kuma Aliyu kanna ya ce sai ya kashe. Manzon Allah ya ce laqad ajarna ajarna laqad ajarna man ajarti laqad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Manzon Allah ya ce ya Ummu Hani, mun ba da kariya ga dukkan wanda kika ba shi kariya. Anan mace ce ta ba da kariya, amma annabi ce dire ki na bayar, ba wanda ya taɓa shi. Aliyu yana kallo aka ƙyale shi. Idan yanzu yaro da ya san me ake cewa kariya ya ba da kariya, malamai suka ce ya kai shekara 8, in ya samu wani misali a samu wani Paparoma John Paul ko Paparoma Benedict, wani ne yanzu? To Benedict ko Francis. Yawa, to sai yanzu zai shigo garin nan, misali nan daular musulunci ne, sai aka samu wani yaro dan primary 2 sai ya ce ya bashi kariya. To yanzu misali sarkin musulmi bai sai taɓa shi ba, kariyar wannan yaron ta ba wannan fafaroman kariya, ba wanda isa taɓa shi. Shine wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Manzo Allah ya ce kuma su yadi hannu ne na taron dangi a dukan wanda ba su ba. Wani hadisin asali Ka gan ka kula yadda manzo Allah ya tsara kalmomin sun tafi ne daidai da kal yanzu wa yas'a bi zimatim dama a hankalce da ilimi ya ka ta biyo bayan almusu tafa'u jima'uhum ne ai. Ita ce ka ta zo number 2, wanda zo number 3, wanda zo number 4. Haka manzo Allah yake magana sa daki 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 daki. Qais ibn Abbad ne ya je samu Asram. Asram shine Malik ibn Haris. Yace mu je mu tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib mana. Wai shin akwai wani abu da manzo Allah ya keɓance su da su ahlul baiti wanda bai ba wa kowa ba sai su? So sawa sai na Ali suka ce masa, shin akwai wani abu da manzo Allah ya keɓance ku da shi ne ku kaɗai wanda ba wanda ya sani sai ku? Sai ya ce a'a, babu. Yace sai dan wani abu da yake cikin wannan wata takarda ce tana cikin dan wannan gidan takwabin nawa. Sai na Ali ya ciro wannan takardar. Sai ya ce kaga abin da yake cikin wannan takardar shine abin da na san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wadda lokacin da zai rasu ne ba kowa sai ni, shine san mun riƙe shi na, amma bai keɓance mu da wani abu ba sai ya faɗi wannan maganar. A ciki sai yake cewa kuma ba a kashe musulmi don ya kashe arni, ba a kashe kafirin amana da yake cikin alkawari don ya kashe kafiri. An gane? Sannan mazala ya ce dukkan wanda ya ƙirƙiro wani abu da sunan addini bid'a tana kansa, can ta matse masa, tana kan shi, shi ya jiwo ka, ya jiwo ka, ya jinyo kansa. Da haka shi manzo Allah ya ce man hadatha fi amrina ma laysa min fa huwa raddun, ya shi ya jinyo kansa, wannan abu ne a kansa. A ƙarshe manzo Allah ya ce wa man awa muhdithan, dukkan wanda ya ba wa mai laifi kariya, fa alaihi la'anatullah, to tsino Allah ta tabbata akan shi, wal mala'ikatu wan nasi ajma'in, da mala'iku da dukkan mutane. In dai mutum mai laifi ne ka ba shi kariya, to tsino Allah. Shi yasa Allah ya ce wala takul kha'inina khasima, kada ka yadda ka zan mai tsayawa kai husuma ga maha'inci. Da haka manzo Allah ya ce in kai ba da kariya mutum ne maha'inci ka ba shi kariya, Allah ya tsine maka albarka. Mai wasu ya ce walmar
Bambanci da na Ummu Hani kace wancan ya yi ta'asa na ɗin nan kuma amma an ba shi kai.
A'a, nan to kada ka taimaki mai laifi. Can ai kari yanzu misali mutum ne mazinaci, ka fice ni wannan ai wani da ya shafi addini yawa ba alfa ba keta alfama dan adam ne ba. Ka gane bambanci su? Yau wannan mazinaci ne an kamo shi ana so a masa hukunci na shari'a, to kai sai ka ɓoye shi ka bashi kariya ka ce ya gudu, wannan haram ne ai. Amma mutum ne musulunci ya laifi bai keta alfarmar wani ba, to a nan ba a so ka bashi kariya ka ce a ba sai an masa hukunci ba. Mutanen da ai musamman Larabawa, idan aka samu mutum mai daraja mai kima ya yi laifi a cikin su ba a tsira masa haddi. In ga an kawo ka an sa ka akan duro a Larabawa a jahiliya za a ma hukunci, kai talaka ne. An gane? Manzo Allah sai sake cewa kuma wal mar'u ma man ahabba. Manzo Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Wannan riwayar ta zo cikin sahihain ta fuska biyu. Akwai riwayar Abdullahi dan Mas'udu ya ce a wani mutumi ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam al mar'u hibbul qaum wala ma yalhaqu bihim. Yace ya ma'aikin Allah, mutum ne yana son mutane, yana son su, amma kuma aikin shi bai kai nasu ba, amma yana ƙaunar su. Manzala sai ce almar'u ma man ahabba, ayin aka je lahira mutum na tare da wanda yake so. Akwai ruwayar Anas, ita ma tana cikin sahihain. Yace wani mutumi ne zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya Rasulullah, mata sa'a? Yace ya ma'aikin Allah, yaushe kiyama za ta tashi? Manzala ya ce ma'adatta laha, kai da kake magana yaushe kiyama za ta tashi, wani tanadi ka wa kiyamar? Sai ce ma'adatu laha illa hubbillahi wa rasulahu. Yace ba abin da na tanadan mata ce sai san Allah da manzo. Manzala sai ce a kamar sanadin san Allah da manzo. Yace ƙwarai ku ya ma'aikin Allah. Nabi sai ce almar'u ma'aman ahabba, ai aka je lahira kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah. Anas ya ce ni a rayuwata babu hadisin da yake burge ni nake matuƙar sansa irin wannan hadisin. Aka ce me yasa ya Anas? Yace saboda ni dai na san ina son Annabi, ina son Abubakar, ina son Umar, amma aiki na bai kai nasu ba. Amma tunda Annabi ya ce mutum a kiyama yana tare da wanda yake so, a ina fata ina cikin tawagar Annabi da Abubakar da Umar. Kun gane karatun? Kuma muna son Allah, muna son manzo. Allah ya sa Allah ta shi mu cikin tawagar Annabi.
Hadisi na uku sai ya ce wan nasu ma'adinu. Manzo Allah yake cewa mutane ma'ajiyoyi ne daban-daban. Yadda ka san a cikin ban ƙasa ana da ma'adanai kala-kala ba, akwai dutsen siminti, akwai dutsen wane ne, akwai fetur, akwai wane ne. Allah ya ajiye ma'adanai ba ji a cikin ƙasa ai. To manzo Allah ya ce haka mutane ma ma'ajiyoyi ne daban-daban a babin ɗabi'u da halaye. Haka Allah ya ga dama. Wata ƙasar za ga Allah ya mata mai, ƙasa ce ƙarama amma tana da arzikin man fetur. Wani kuma za ka same ta ƙasa ce babba amma ba ta da aiki sai 'yan fim, ba ta da arzikin kome sai 'yan fina-finai. India. Hey. Eh. Ƙasa kuma haka yanzu kamar Kuwait. Ai ƙaramar ƙasa ce. Amma ya ricin petroleum ba? Ina? Brunei? To kaji ga wata ƙasa ma. To kaga Allah yadda ka san Ubangiji ya ajiye waje ababai daban-daban, wata ƙasar na da kaza, wata na da arzikin ƙasa, wata na da arzikin kaza, arzikin kaza. Wata na da arzikin wata bishiya mai tsada. Akwai wata bishiya da naga documentary ta kwanakin baya. Ana shuka ta shika ɗari nawa da nawa kafin ma a kai amfani ga ita. Amma kowane ma'auninta na kilogram ɗaya yana kai dalan Amurka kusan miliyan 100 da wani abu fa. Kuma bishiya ce. Ka ina ma ce ta fito a gidana mana. Haba, ai da na ce ba karatu ai. Ba laifi na bane. Dai ne zai sa ba karatun. Zan je umara ne. Ba karatu. Umara zan tafi kawai. Eh mana. To manzo Allah ya ce haka mutane ma zaka samu wani na da sauƙin hali, wani na da kaushin hali, wani kuma zaka same shi mutum ne shu'umi. Mun san shu'umi ba? Wato yadda ka san kuli-kuli haka yake. Bai da fuska ɗaya. Yana da wahalar sha'ani. Duk yadda ka bullo masa ya baka ciwon kai. Haka yake shi, yana da wahalar sha'ani, bai da daɗi. Wani kuma zaka same shi sahal, yana da sauƙin kai. Wani zaka same shi gida ɗaya amma yayan masifaffe, ƙanin kuma gashi nan wallahi shiru shiru. Wani zaka samu miji bala'e, matarsa kuma mai sauƙin kai. Wani zaka same ta masifaffiya, mijinta kuma wallahi mai sauƙin hankali. Za ta yi bala'in, ta yi bala'in, ya tsaya yana kallon TV, yana kallon, yana canza channel. Ya ce ba ka jin me nake faɗa ne? Ba ga Al Jazeera ana ba da labarin cewa ana faɗa a Ukraine da Rasha ba? Wallahi ma san tana yi ba. Allah. Wani kuma matar haka ne, kana mata masifa, wallahi ta yi bacci ma. Kana cikin masifar fa, idan ka yayi jaja wur, bakin ka yayi kumfa. Wallahi bacci ma ya kwashi ta bata sani ba. Babu ruwanta. Haka Allah ya shi manzo Allah ya ce ma'adin mutane ma'ajiyoyi ne Allah, kowa ne da Allah ya so ya ganshi. Sai manzo Allah ya ce khiyaruhum fil jahiliya, babu hadisin. Manzo Allah ya ce khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faquhu. Manzo Allah ya ce zaɓaɓɓu a wajen Allah su ne wanda suke dattawa, mutanen kirki, masu ɗabi'un kirki, masu ɗabi'un ƙwarai a jahiliya. Sun shigo musulunci ma kuma ga su ɗabi'un kirkin, ga su da halayen kirkin. Manzo Allah sai ce al'arwahu junudun mujannada. Manzo Allah sai ce rayuka ai dama ai jama'a jama'a ne, kaman tawaga tawagan sojoji. Ma ta'arafa minha ikhtalafat wa ma tarakara minha ikhtalafat. Manzo Allah ya ce duk abinda rai ka ya so, raina ya so, to sai mu so juna. Idan ranka ya ki, raina ya ki, sai mu ki juna. Idan ina son abba ka so, ba za mu yi shiri ba yi. Kai dan san kallon ƙwallo ne, ni kuma dan san zuwa karatu ne, abokantakan mu zai yiwu? Ba zai yiwu ba ai. To shi sa manzo Allah ya ce zaka samu in har ɗabi'a ta zama ɗaya, ina so kana so, ina so kana so, sai ya zama muna ƙauna. Ko aure ma kan wanne yake ginuwa. Zaka samu idan ka ga matar da ka aura, mafi yawa na abin da kake so zaka samu tana so. Idan aka samu tsautsayi, Allah ya so ya jarrabe ka, in aka je aka fara zaman, abin da kake so fiye ya bata so, abin da kake so fiye ya baka so, kana so bata so, tana so baka so, auren baya zama. Auren baya zama. Dan za a yi ta rigima kullum kullum, za a yi ta rikici, a yi ta rigima. Na ce kaza ba na so, ni kuma ita kuma ta ce ni kuma in ban yi ba ba zan iya rayuwa ba. Miji ya ce ni so nake a yi kaza, ta ce ni kuma wallahi ba zan iya ba, ba na so, ba zan iya ba. An gane ai. Yanzu in aka samu miji, na taɓa ganin wani kes, mijin Mutum ne baya son magana, matar kuma Allah ya sa masha Allah akwai magana. In ta zauna tana ta ca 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 ca, sai shi yana jinta kai da jawo shi. Wai mai sa tana magana baya ba ta ansa? Ba ɗabi'a sa ba ne. Wani ba ka samu shi ne talkative ɗin, akwai gist, labarin abin da ya faru daga safe har dare shi sai ya gaya mata. Akwai wanda ka fiye damun shi da surutu kan shi ciwo yake. Yanzu ya aka samu matsalar da shi sai an yi hira, idan kuma ba za ta yi ta hira ba, akwai damuwa ko ba damuwa? Akwai damuwa. An gane? A babin abinci sa mai shawi a cikin littafin safannu ta'amul bainaz zawjain yake cewa dole dole ma'aurata sai sun fahimci abin da miji ke so da abin da mata ke so, abin da za a iya negotiation a yi, a wanda negotiation ba zai yi ba a ba wa kowa hurriya. A ba kowa hurriya. Kai a rayuwarka kullum abin da kake so shine kullum ka ci ɗumame. Kai rayuwarka kenan. Jallaba kar kai dariya. Sirri ne da kai. Ita kuma matarka a rayuwarta shine kullum ta ci nama ko ta ci kaza ko ta ci doya da kwai ko ta ci wani abu. Kuma sai ita ba za ta iya cin ɗumame ba, kai kuma ka ci a gidanka dole sai an ci ɗumame. Kai kuma idan ba shi ka ci ba, duk abin da ka ci kaman ka zubar ne. Ku gaya min da ya gidan nan zai rayu, da ya za a karya a gidan? Akwai damuwa? Ka cin anya ba kala biyu an yi barna. Akwai damuwa ko ba damuwa? Shi yasa mai shawi ya ce dole sai an zo wani matsaya sai a ce to abin da za a yi, ke ma ki so na doye naki da daddare mana, sai ki dama da safe. Ki dafa. Ba da an yi dumame ba, da an yi dumame ba. Misali da ke baka, ba da an yi dumame ba, ko an gane karatu. Amma dole mace ta bi san abin da mijinta yake so. To yasa manzala yake cewa idan har aka samu saɓani sai ga yayi saɓani. Wani hayu an qila wa qala, annabi yayi hani game da na faji labarin an ci. Malamai suna cewa musamman fi majalis. Kawai a majalisa ne kana zaune sai wani ɗauko magana, kai ai jiya da daddaren nan baka ji wani abu ba, kai na ji wani dirin fa so ɗaya. Daga nan sai wani ya ji hankalinsa ko aka kira shi a waya tashi ya tafi. Kana tashi sai ka je ka zauna ka fara ba da labari, jama'a jiya fa a garin nan an gabza yaƙi. Ai na kai yaƙi. Wani wucewa zai yi ta wajen mutane suna hirar su daban, abin da ya faru tun shekara 10 baya. Ai lokacin da sojojin suka zo da su ma suka zo aka fara exchanging fire, kai abin ai babu kyau. Kawai sai ya gabe ce jama'a garin nan ba lafiya. Wato yanzu haka ana nan ana exchange fire tsakanin sojoji da Boko Haram. Bai fa gane maganar ba fa. Kila wa kala, naji an ce, naji an ce, naji sun ce, naji an ce. Malamai suna cewa duk lokacin da ka fiye isar da saƙon da ƙila wa ƙala ne, kullum kai maƙaryaci ne. Kullum maƙaryaci ne kai. Kuma kullum kana cin zancenka. Wallahi ya haƙuri ban fahimci labarin ba ne. Ai abin ne ba haka na ji shi ba ashe yadda na ji shi. Musamman yanzu labarin social media. Za a ga abu ruwa-ruwa kamar da gaske, sai ka je ka isar. Kana isarwa sai ka ga ashe gidan jaridan fake ne. Ko ba haka ba ne? Shi yasa manzala ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Manzala ce idan kana so Allah ya kona ka da zunubi iya shi a lahira ba sai ka loading ba, duk labarin da ka ji ka ce sai ka isar. Larabawa suna cewa ciki ba dan tuwo kadai Allah ya yi shi ba, haka ma Hausa ko? Tumbi ba dan tuwo kadai Allah ya yi shi ba. Maganar da ake so ya riƙe ya fi tuwon da ake so ya riƙe yawa. Akwai mutumin da yanzu ya san wata magana a cikin mutanen duniya, wallahi yanzu ya furta ta sai an yaƙin da ya fi na Hitler. Ko? Magana tana ina? Tana cikinsa, ya riƙe abinsa tare za a je abin ne su a rami. Da haka idan cikinka ya zama na iya tuwo ne kaɗai, magana iya leɓenka take, wallahi ka shiga uku. Kana ji kana kallo wani abin zaka ji, amma sai ka wato tarakan kafin ka riƙe maganar. Kana so ka faɗa amma faɗanta haɗari ne. Wallahi musamman idan kana almajiri irinmu, Wallahi idan wata mata ta maka wani bayanin, in za ka kuskura gaya mijinta bayanin ta maka, wallahi auren su ya mutu. Wallahi alazim, wallahi auren su ya mutu. In miji ya zo maka wani bayanin, in ka kuskura gaya matar shi, wallahi sai ya saki ta. Wallahi sai ya saki ta. Kun gane karatun? To kai yanzu da Allah ya ka mai hankali, shikenan duk abin da kaji sai ka juye wa dan uwansa? Ba komai sai ka juye ba. Iya abin da kake ganin za su faɗu, iya su za a farfaɗe su. Akwai abubuwan da su ma kawai shagube za a yi, a ɗan yi gugar zana gugar zana ne kawai a wuce a wuce wajen, shikenan. Matarka ta ɗan yi ƙorafi akan kana ɗan kawo mata abinci amma sai dai tuwon ya za a kun da muka yi kes yau irin da kanmu. Kwana 2 ne ta da kishiyarta, abinci rabin shakaɗe kika mata na gari in zai zo gidan, ba zai ƙara kawo mata wani abinci ba sai idan jibi zai dawo gidan. Rabin shakaɗe.
Ita kaɗai ne ko da yara?
Ita kaɗai. To rabin shakaɗe baba kwana 3 kenan?
Wai tambayar.
A'a.
Tun da kake gida kan ai ba za a gida ba yara ba.
To mun taɓa yin wani kes irin wani tun a lokacin ɗauki ilimi. Wani ya zo ya gaya mana kuma ta ce yana kamar taliya ƙwaya ɗaya. Da na zo muna magana da mijin ya ce min tare na ko? Na ce masa eh, to da alama tana ganin bai isan ta. Ya ce to shikenan, iya abin da zan yi kenan, ka gaya mata cewa na sake ta. Kar ka riɗa, kar ka ƙara. Daga na koyi ilimi yayi. Ta ce akwai matsalan tuwo ana ba ta, amma iya ƙoƙarinka kana yi, alhamdulillah, masha Allah, kana kawo abinci sosai, amma kuma sai dai wani lokacin abincin baya dan kaiwa, wani lokaci akan dan samu tuwon ya ƙare a rana, kuma ga daren dare babu, amma hakan ta ce kana iya ƙoƙarin, ta ce alhamdulillah malam, ashe ta sani ni kuma haka ba ta nuna mun rena ni take yi, cewa take tuwon yayi kaɗan. Yanzu idan mu ba mu irin wannan kwaskwariman ba, ta ina kake ganin auren zai zauna? Yawwa, ba zai zaunu ba. Shi yasa ba duk abin da ka ji zai fita a bakinka ba. Wani abin zaka ji ya zauna a cikinka, wani abin zaka ji zaka gyara saboda kar barna ta faru, amma ban da ƙarya. Wani abin ma dole dole kana ji kana kallo, idan kana so a samu maslaha tsakanin mutum biyu suna rigima, wallahi sai kai ƙarya abin zai zaunu, sai kai ƙarya. Shi yasa manzo Allah ya ce an halartar da ƙarya tsakanin sulhun mutane guda biyu. Wa kasarati su'al, annabi yayi hani kuma game da yawan roƙo da yawan maula, wa ida'atil mal, da kuma tozarta dukiya, kashe dukiya inda Allah bai yadda ba, da kuma rashin cire haƙƙin dukiya yana ciki. Wa mani wahatin, da kuma rashin ba da haƙƙin da Allah ɗora maka dole ka bayar, wa gogul wa ummahat, da tozarta iyaye. An kira uwa ne a nan saboda haƙƙin ta yafi na uba ƙarfi. Wa wadil banat, da kuma binne yara da rai. Wa qawluhu, annabi ce azulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci dufai ne a ranar kiyama. Ila ma rawatul kafatu an kaffa, malice abin da kuma jama'a masu ɗimbin yawa masu kawaito daga jama'a masu ɗimbin yawa, min maqamatihi, daga guraben annabi sallallahu alaihi da yin abubuwa masu muhimmanci, wa muhadaratihi, da maganganun da manzo Allah ya na muhadara, wa khutabihi, da khutubarsa, wa riyatihi, da kuma addu'o'insa, mukhadabati, da tattaunawansa, wa uhudihi, da kuma alƙawarrukansa, mimma la khilafa annahu nazala min dhalika martabatan la yuqasu biha ghayruhu. Malam daga jin wanne ce kai in ka tsaya kalli rayuwar manzo Allah, maganar sa, muhadarar sa, wa'azin sa, alƙawarin sa, ka tabbatar da manzo Allah yana da wani matsayin da babu wani wanda ya taba zuwa wannan matsayin, ba wani wanda yake da tsara yake tsaran manzo Allah a wannan matsayin. Wa haza fiha sabaqan la yuqdaru qadruhu, kuma sani ya kere wa dukkan wanda da suka gabace shi ma a babin matsayi, ba wanda zai iya zama tsaran annabi. Wa ga jumi'at min kalimatihi allati lam yusbaq ilaiha wala qadar ahadun. Malai ce kuma an tattara a maganganun da manzo Allah yayi wanda a baya ba taɓa samu wanda ya amfani wannan maganan ba, wala qadar ahadun an yufraga fi qabilihi alaiha, kuma sannan ba a taɓa samun wanda ya isa ci ya ƙarar da ita a ma'ajiyarsa ba. Annabi yayi maganar da Balarabe bai taɓa ji ba, a bakin annabi aka fara ji. Kamar misali hamiyal watisu, annabi ce tanda ta ɗau zafi. Idan yaƙi ya yaƙi, annabi sai ce to fa tanda ta ɗau zafi, kenan yaƙi yayi yaƙi. Wala yaldagul mu'minu fi hujrin marratayn, annabi yana cewa mu'mini ba harbin sa a rami ɗaya sau biyu. Ba taɓa san wannan karin maganan ba. Mutum ya cuce ka, ka ƙara da ƙara cutanka, ka je waje a maka illa, ka ƙara kuma a ƙara maka illa. An gane ai. Annabi ya ce a'a, muminin kirki ba a masa irin wannan abin. Yanzu yanzun nan ka sa hannunka a nan wuta ta ja ka, sai ka ce kai da gaskiyar nan wuta ce tana ja ko ba ta ja, bari sake sawa. A'a, bari. Fi akawatiha ma yudraku an-naziru al-ajaba fi Mudammaniha wa yadhhabu bil fikru fi adani hikma. Maliki cewa cikin 'yan uwansu ga sunan barjak wadda manzo Allah ya a bakin shi aka fara ji, wanda dukkan mai tsayawa ya lura zai ga abin mamaki abin da kalmomin da manzo Allah ya faɗa suka kunsa. Ha, me haɗa yaƙi da tandan waina? Eh mana, tanda ba tana ɗaukan zafi sai a yi suya ba, to yaƙi shi ma yanzu ya ɗau zafi, kina a fara suya, a fara kashe arna. Abin da annabi faɗa, eh haka ne, yaƙi yayi yaƙi, zafi yayi zafi, wuta ta yi wuta kenan. Malik cewa yadhhabu bil fikru fi adani hikma. Malik ce kuma idan wai kace tunaninka zai tafiya da ɗan wani kankantan hikimarka, in kace wai dan wani tunaninka kaɗan, wai hikimarka kaɗan za ka gano maganar manzo Allah, kana ba hanka wahala. Akwai abin da suka yi cracking brain, za ka gane me annabi ke nufi. Fa jumi'a lahu sallallahu alaihi wasallam quwwatu aridatil badiya wa jazalatiha. Allah sarki ya tattara manzo Allah ƙarfin bijirar da magana ga mutanen karkara da kuma yadda za su technicalities na maganan annabi. Wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana da mutumin ƙauye, annabi na magana da shi ne irin shi ba ƙauyen. Eh mana, sai sa ga annabi wasu ansoshin da ya bayar, sai ga annabi ya mu'amalanci mutumin ne daidai da ƙauyancinsa. Wani balaraban ƙauye yana nesa ya ce, "Ya Muhammad." Annabi ya ce, "Na'am." One by one, yadda yawa annabi ihun haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Almaru yuhibbul qam." Wani hadisi ne ma, mutum ne yana san mutane bi hadisi wa za a yi. Annabi ya ce, "Almaru ma wani habba." Ba shi kenan ba? Idan yanzu mutumin ƙauye yayi wani abin sai kace za ka masa haka birni, ai ba zai zaman ku, ai ba zai yi ba ai. Ka gane? Wani lokacin dole dole kai ma sai ka dan sauka shoulder, sannan zai dan fahimce ka. To manzo Allah haka yake, yana magana da mutanen ƙauye yana bin su daidai da ƙauyancin su. In balaraban ƙauye zo na wautarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mu'amalance shi. Na ba ku labarin mutumin da ya ci kwalan annabi, ya juyo manzon Allah, sahabbai suka kashe shi, a ku ƙyale shi, ƙyale shi, kuma shi ya labai mi matsalar. Ya ce, "Matsala gidana babu abinci. Idan ya dukiyar da ke baitul mali ba ta mamarka ba ta babanka ba ne, a bani." Annabi ya ce, "Ai shikenan, wane ku je a samu stoki fa, a dai masa abinci iya buƙatar sa." In annabi yanzu ya tsaye da shi zai masa bayanai, akwai abin da ba zai gane ba, saboda inda ya taso din a rarabu a shaddu kufaran ajal Allah alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Shi bai sani ba, an hana, bai sani ba. Maliki cewa wa nasa'atu alfazil hadirati, kuma sannan haka manzo Allah yake tsantsance lafuzza in yana magana dan birni. Kenan a tsarin annabi maganarsa da ƙauyawa tsarinta daban da maganarsa da 'yan birni. Wa raunaqi kalamiha, da kuma irin kyan maganar annabi zai ga dan birni zai gane cewa to wannan fa dan birni ne, maganar sai ta zama da kyau sosai. Idan ta'yidul ilahi, malice zuwa kuma ƙarfafa da Allah madaukin sarki masa, allazi madadahu alwahyu, wadda wahayi ya dinga ƙara taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yuhitu bi ilmihi albashari bi ilmihi bashari, wadda ɗan adam bi ise ke wai irin yadda manzo Allah ke magana ba, saboda a cikin maganan hadda wahayi da ake masa, wahayi ma ya koya mar magana. Yadda Qur'ani ke sakowa ya koya manzo Allah tsarin zance da iya azan magana. Allah ya sa mun fahimta. Yau da gobe na iya koya wa mutum zance, ya koya mutum magana. Idan ka samu profesan Hausa, in zai yi magana sai ya ga maganan kamar rubuta ya haddace wallahi. Ko yadda ka haddace kuma ba wani haddace ba ne, yau da gobe ne kawai. An taba bani muhadara ne da wani profesan Hausa, wallahi da fara magana na auka wallahi baitin waƙa yake zubawa, wallahi auka abiya da yake zubawa. Kawai magana yake da kafiyoyi, magana yake ya kai minti 10 wallahi duk magana da kafiya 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 kafiya. Nace ni kam takarda ce a gaban shi, aka ce wallahi ƙwaƙwalwa ce kawai. Yau da gobe ba? To kaga ai abin da yake karantawa ne har ya mai da maganarsa haka. Ko? To manzo Allah kuma Qur'ani ne ya tadribin harshen sai ya zama duk maganar da yake ayyukan usulubin Qur'ani. To sai mu tashi faslun fi sharafi nasabihi wa ƙarami baladihi wa mansha'ihi, ko magana akan nasabarsa da kuma garinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.